من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo. Kamar kullum maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqhi Sunnati wal Kitabil Aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala. A yau shine zama na 220. Har yanzu muna cikin kitabun nikah. A satin da ya gabata mun yi karatu har muka kawo zuwa ga hadisin nan wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Sayyidina Umar radiyallahu anhu, afwan, ya gabatar da diyarsa zuwa ga Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Sayyidina Uthman bai ce masa komai ba, ya gabatar da ita ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, bai ce masa komai ba. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya neme ta. Sayyidina Abubakar ya ce, abin da ya sa ni, wato lokacin da ka nemi in amince da diyarka na aure ta, ban ce maka komai ba, sai dan kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta wurina, ya ce idan wance kaza ta kammala iddanta zan neme ta da aure. Idan da manzon Allah ya ƙyale ta bai aure ta ba, ni da na karɓa na aure ta. Amma manzon Allah ya ce da ni kar ka gaya wa kowa. Ni ko bai dace a ce na faɗi sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani wuri ba. To wannan shi ke nuna mana babu laifi, yana daga cikin ma addini, wato in ka ga mutumin kirki ka gabatar da diyarka zuwa gare shi. Hakanan kuma shi mutumin kirki ba faɗuwa ba ne, ba kuma ganin gazawa ne ba, sannan ba renar da abin da aka baka ba ne. Idan ka ga baka buƙata, ka ce a yi haƙuri. In dai har ka ga baka buƙata, sai ka ce a yi haƙuri. Domin Sayyidina Usman radiyallahu anhu cewa ya yi, ya Umar, ya kai Umar, wallahi na duba na gani a cikin waɗannan kwanaki bai kamata a ce na yi aure ba. A cikin waɗannan kwanaki bai kamata a ce na yi aure ba. Ina da waɗansu abubuwa haka a gabana waɗanda su suka, wato suka shige mini gaba sama da aure. To kaga babu laifi idan har aka gabatar maka da mace domin ka aura. In ka ga baka buƙata, to babu laifi sai ka bayyana wa shi wanda ya gabatar maka da cewa baka buƙata a wannan lokaci, ya yi haƙuri. Abu na biyu, wataƙila ita matar da aka baka ɗin ba irin choice ɗinka ba ne. Domin wani matsalarsa mace ta yi kyau, in ta ga dama ta yi tsawo, in ta ga dama ta zama gajera, in ta ga dama ta yi faɗi, in ta ga dama ta zama siririya, shi dai kawai fuskanta ya kyau. Haka wani yake. Wani kuma a'a, Mace kawai ta ɗan yi ƙiba, in ta ga dama ta yi muni, wannan ba damuwarsa ba ne, in tana da ɗan ƙiba shi kenan, irin choice ɗinsa kenan. Wani kuwa a'a, wato mace dukkanta in baƙa ce ita ya haƙura, shi kuma haka yake. Wani kuma mace dukkanta in fara ce to ba tare da shi ba. Kowa da irin abin da zuciyarsa ke so. Wani kuma bai da matsala, in dai mace ta tara sunan mace shi kenan ba ruwansa. Kowa da yadda zuciyarsa ke so. Zama ne na har abada, zama ne wadda za a yi ba wai a zauna yau gobe a rabu ba. Kaga kenan yana da kyau zuciya ta samu abin da take so, zuciya ta samu abin da za ta natsu da shi. In ta sami abin da za ta natsu da shi, to kuwa za ta fi kulawa da wannan abin sama da idan zuciyar ba ta samu abin da take so ba. Za ta riƙe shi ne ala taraf, sannan kuma za ta riƙe shi ala hunin, haka nan a bisa rauni kuma makamantansu. Wallahu ta'ala alam. A yau za mu ɗora akan wato an-nazaru ila al-makhtuba, dubi zuwa ga matar da zaka aura. Shin yana daga cikin shari'a idan zaka auri mace ka je ka ganta ta ganka? Wannan shi za mu duba. Malam ya ce wa man waqa fi qalbihi khitbatu imra'atin shuri'a lahu an-nazru ilaiha qabla an yakhtubaha. Idan har wato neman wata mata ya zauna a cikin zuciyar ɗayanku ko zuciyar wani daga cikinku, ya ga mace ta wuce sai ya ji abin ya fada a cikin zuciyarsa cewa wannan ta kama ransa, to babban abin da ya fi dacewa shine kafin ma ya je ya fara nema ya yi ƙoƙari ya ganta. Ina ba na fahimta, ya yi ƙoƙari ya ganta. Wata rana yana daga cikin sahabbai ridwanullahi alaihim, ya fita zai tafi karatu, sai ya ji yunwa. Yana jin yunwa sai ya ga wato wani tufa apple, bishiyar apple. Wannan apple ɗin ya ɗan sauko, yana cikin gona ne sai ya sauko ta bayan shinge haka, sai ya ga wannan bishiyar ta masa, wannan ɗan apple ɗin ya masa kyau, sai ya tsinka sai ya ci. Sai da ya yi nisa ya tuna, a'a, to ai wannan apple ɗin da na ci ba nawa ba ne. Haka nan shi mai gona bai bani izini na ci ba, sannan kuma zan tafi ne na je na samo ilimin addini, sai kuma gashi na sanya ma ciki na wani abu na haram wadda ba min izininsa ba na ci. Yaya wannan karatu da zan je in yi, anya zai samu albarka kuwa? Ya ce kai babu, sai ya juya ya dawo. Ya je ya sallama a bakin gona, mai gona ya fito ya ce wallahi wani tuffahi na gani ya ɗan yi reshe waje haka, sai na ji yunwa, sannan kuma ya min sha'awa sai na cira na ci. Ya ce la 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 la, gonan ba nawa ba ne, ni ma mai gadi ne, ai dole sai mun tafi wurin mai gona. Da suka tafi wurin mai gona, mai gona ya ce a wallahi ba zan yafe maka ba sai in ka yadda da wani sharaɗi. Ya ce menene sharaɗin? Ya ce ina da wata ya mummuna ce, kuturwa ce, gurguwa ce, makauniya ce, kurma ce, abubuwa guda biyu, abubuwa guda biyar. Idan ka yadda ka aure ta, khalas an gama, sai in yafe maka. In baka yadda ba, ba zan yafe maka ba. Saboda kawai abin da ya ci ɗin nan guda ɗaya, tuffahi guda ɗaya, yana buƙata wannan abin ya zama halal a cikin cikinsa, sai ya ce ya amince. Na zuwa zan kawo kuma hallu shahid. Ya wuce ya tafi karatunsa. Mai gona dama ya san mahaifinsa, ya tafi ya je ya samu mahaifin, aka yi magana, aka ɗaura masa aure. Kafin ya dawo ma an kai mata gidansa.
Yana dawowa sai aka ce, "A'a, ai yau ba nan ba ne, ga gidanka can." Yana tunani zai je ya samu gurguwa, mummuna, kuturwa, abin nan, makauniya, sannan kuma kurma. Zai je ya same ta, ta haɗa abubuwa guda biyar. Yana sallama sai ya ji an amsa. Ya juya ya dubi wadda ta amsan, sai ya ga kamar wata aljana, wata kyakkyawan mace ta fito, sai ya ruga a guje. Ta ce, "Dakata, ai ni ce aka kawo mai suna matarka ɗin nan wacce aka ɗaura maka aure, ni ce matar taka." Ya ce, "A ba irin wannan siffa aka mini ba." Ta ce, "To dakata maka bayani. Ni mummuna ce a wurin dukkan abin da yake haram. Na yi muni a wurin haram domin ba na yi wa haram da sauƙi. Saboda haka kaga kenan ni mummuna ce a wurin haram. Ni makauniya ce a wurin ganin duk abin da ya shafi sabon Allah. Sannan ni kurma ce a wurin dukkan abin da ya shafi wato sauraren abin da yake sabon Allah ne. Sannan ni gurguwa ce zuwa ga duk abin da ya shafi sabon Allah. Hakanan kuma kuturwa ce, ni ba zan taɓi duk abin da ya shafi sabon Allah ba. Hakanan makauniya ce wurin ganin duk abin da ya shafi sabon Allah. Saboda haka ni ce matarka." Dama can mahaifinta yana jira ne ya samu miji irin wannan mai tsoron Allah wanda zai riƙe ta tsakaninsa da Allah. Kun san matsalar aure, matsala ta aure ita ce, da yawa daga cikin mutane sukan yi aure na soyayya ne. Ya ga mace yana so, shi kenan magana ta kare. Ya manta akwai zama, ya manta kowa lokacin da ake nema ɗin nan zai bayyana halinsa na ƙwarai. Idan kai mugu ne, ba za ka yarda matar da kake nema ta san cewa kai mugu ne ba. Don haka za ka ɓoye mummunan halayyanka ka bayyana kyawawa. Kamar yadda kake yin haka, ita ma haka nan take yi. Ba za a fahimci juna ba sai lokacin da aka zauna. In aka zauna ta bayyana nata, kai ka bayyana naka, to a nan ne ake gwara wato mazaje, a san mai haƙuri da maras haƙuri. Ina fata ana fahimtar bayanin. Wanda ya jimre in yayi ne don Allah, sai a ga yayi haƙuri. To mahallu shahid a wannan kissa da na baku shine bai ganta ba. Hala idan da ya ganta da bai nemi gudu ba. Ina fata ana fahimta. Da lokacin da aka gaya masa ina da ɗiya, zai ce ya amince. Saboda haka ganin mace, ka ganta da idanunka, yana daga cikin abin da zai natsar maka da zuciya wurin cewa ka yarda da neman ta ko baka yarda ba. Ina fata ana fahimta. Sai yake cewa li hadisi Muhammad ibn Salama. Hujja akan haka shine hadisin Muhammad dan Salama radiyallahu anhu, qala, ya ce khatabtu imra'atan, ya ce na nemi wata mace, na neme ta da aure. Faja'altu atakhabba'u laha, sai na zama ina buya mata, ina buya. Na neme ta dai, na ce to wance fa a mata magana, ina son ta, ta amince in zo. To amma ban je ba tukuna, sai zamana duk inda na ji tana fita sai na ɓuya na leƙa. Ina so in ga ta yaya ta ɗan juya dai, in ga ɗan fuskanta haka, ko ina ne daga jikinta ya mini. Shi yasa zahiriya akwai waɗansu abin nan haka a mazhaba ta zahiriya wadda su suke ganin cewa ma mace idan ka neme ta, tun da kaya ne kamar na saidawa, ciniki ne, amma kuma tare da me? Tare da wato samaha da mutunci, ciniki mai mutunci wadda za a maka, za a ɗauka ne a baka, ba wai don kuɗinka ba, amma mutunci. Da haka suka ce to duk inda kake bukatan gani a jikin mace sai ka gani. Wannan kuma maganan nasu bai inganta ba, na fata na fahimta. Dan an ce kawai mutum ya ga mace sai ya ce duk inda yake buƙata a jikinta ya gani, ai lamari ya lalace. Ina fata na fahimta. Ya ce faja'altu atakhabba'u laha, sai na zama ina ɓuya mata, ɓuya ta nan na ɓuya ta can, hatta nazartu ilaiha fi nakhlin laha, har wata rana ta je gonanta na dabino, kawai Ta ɗan yaye mayafinta haka, sai na ga fuskanta. Sai na ga fuskanta, sai na ji na natsu. Irin matar da nake so kenan. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, sauran waɗanda yake gayawa sai suka ce da shi, a taf'alu hada wa anta sahibu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Yace, haba Muhammadu ibn Salama, za ka yi irin wannan aiki alhali kai sahabi ne na annabi? Shi ne kake irin wannan aiki, ka ɓuya ka yi ta leƙen mace har ka ga fuskanta? Faƙala, sai ya ce, domin sahabbai ridwanullahi alaihim ba sa yin abu a bisa son zuciyarsu da kuma yadda tunaninsu ya hararo musu, su ba sa yin haka. Duk abin da kaga sahabi ya yi, to ya gani ne ko ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko ya ga annabi ya yi, ko ya yi a gaban annabi, ko wani ya yi a gaban annabi, manzon Allah bai ce komai ba. Suna ƙoƙari ne sau da ƙafa su bi irin abin da bai saba wa addini ba. To wannan dalilin yasa ya ce, to na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza alqa Allahu fi qalbi imri'in khitbata imra'atin, idan Allah ya jefa soyayyar wani a cikin zuciyar ko fi qalbi imra'at, idza alqa Allahu fi qalbi imri'in, idan Allah ya jefa soyayya cikin zuciyar wani, khitbata imra'atin, neman wata mata, fala ba'sa an yanzura ilaiha, babu damuwa ya dube ta. Na ba na fahimta, babu damuwa ya dube ta, ta yi ado, in ma hijabi take sawa gaba ɗaya. A ranar da zai je, akwai abin da Laraba suke cewa ar-ru'ya shar'iyya, gani na shari'a. Idan har zai je, ba irin wadda ake nema ɗin nan yaranmu suke nema ba, sai ma an gama nema gaba ɗaya sun daidaita, kawai da an ga samari na cincirindo a ƙofar gida, sai mahaifinta ya ce mata, ni kam waye gwaninki ne a cikin waɗannan gaba ɗaya masu zuwa? Ba haka ake yi ba. Duk wanda ya haka ya wofantar da kansa. Kar ka yarda da irin wannan. Da ka ga wani ya makale a ƙofar gidanka, tambaye shi, me ya kawo ka? Eh, me ya kawo ka? Na zo wurin wance ne. Oh, to ita ta ce ma ka zo? A'a, ba ita ta ce in zo ba, na ganta ne. To na ji. Sai waye baka izini? Haka addini ya ce? To insha Allahu, inda wani niyya ya zo, in ya tafi ba zai dawo ba, wani ma mai niyya irin nashi ba zai ƙara dawowa ba. Mu muka yi sake gaba ɗaya, ake mana sakiya. A zo a hau kanmu a yi duk abin da aka ga daman yi. Kare da doki su zo su yi ta sukuwa a ƙofar gidanka. Kowa ya zauna, ya zo ya zauna ya ce to gashi nan an zo za a yi hira. Sannan kuma mata su ɗaure mata gindi a can cikin gida, a ce ai mace mace allurar ruwa ce, mai rabo kan ɗauka. Ba haka addini ya ce ba. Idan har aka bi umarni na Allah da na manzo sallallahu alaihi wasallam, irin abin da ake buƙata sai ya zo ya same ku har cikin gida. Irin abin da kuke bukatan shi Allah ta'ala zai yassara muku ya zo ya same ku. Kawai biyar Allah da manzonsa shine. To a nan ya ce babu damuwa namiji ya ga mace. Akwai ru'ya shar'iyya. Ru'ya shar'iyya wato idan har shi namiji ya nemi izini a wurin iyayen mace akan yana bukatan ya neme ta, to babban abin da zai yi ranan farko da ya fara zuwa, ita ɗin za ta yi ado, ba ita kaɗai ba, za ta je da wani ko wata daga cikin 'yan uwanta, sai a zauna tare da shi. Ta yi ado, watakila hijabi take sawa kullum, a ranar sai ta sa gyale. Na fada na fahimta, sai ta sa ga ta nan ya ganta, an gaisa, shikenan ya tafi. Idan ya tafi, to wannan gani din da ya yi, ganinta da ya yi, zai je ta sake-sake a cikin zuciyarsa. Ina fata na fahimta. Shikenan idan har yana buƙata, in irin wacce yake so ne shikenan, in ba kuma ita bace, ba a bata wa juna lokaci ba.
Ina ba na fahimtar bayani, ba a ɓata wa juna lokaci ba. Don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala ba'sa an yanzura ilaiha, babu laifi shi wanda yake neman mace ya yi dubi zuwa gare ta. Hadisi na biyu, wa anil Mughira bin Shu'ba, an karbo hadisi daga Mughiratu ɗan Shu'ba, qala radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, qala ya ce ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa zakartu lahu imra'atan akhtubuha. Na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na bashi labarin matar da ko wata mata wacce nake nema. Yana da kyau mutumin kirki idan yana nema zuwa ga mace, to in yana hulɗa da mutanen kirki ya gaya musu cewa wance kaza 'yar gidan wane kaza ina neman ta. Ina ba na fahimta, domin kar ya zamana akwai wani daga cikin mutanen kirki kuma wanda yake tunanin ta iya yiwuwa ya je ya neme ta. In dai har wane kaza ya fara zuwa gidan an ba shi izini ya nema, shikenan babu laifi ya faɗa. Amma idan har ya gani lokacin da ya gani iyaye ba su ba shi izini ya je ya nema ba, an fahimci bayanin? Shi dai kawai yana sake-saken zuci ne, ko sai ya taɗa ma wani ya ce ina son wance fa amma ban je na nema ba, ina so kai ka je ka nema mini. To idan ya je babu laifi ya ce da ni da wane kaza mun kawo kanmu, wa ka ba wa izini daga cikinmu? An fahimci bayanin yawa? Abin da wuya ko? To ya ganta ne shi ya yi sanya bai je ba, sannan kuma ya tura wani ya je ya tambaya masa. Shi ko wanda ya je ɗin kafin ya tambaya masa sai ya ganta. Daidai ne shi ma ya ce yana so. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana zaune sai wani balarabin Madina ya zo ya ce masa, ya amiral mu'minina, akwai wata yarinya a gida kaza, dan Allah ina so a je a tambaya mini ita, in babu wanda ya shiga ina so a bani izini, amin iso na je na fara neman ta. Sayyidina Umar sai ya ce ba damuwa zan je. Washe gari sai ga ɗansa Abdullahi sai ya ce ya baba, akwai wata yarinya a gidan wane kaza, yarinyar nan ta shiga raina, ina so a je a bincika mini, a tambaya mini, in ba wanda aka baiwa ina son ta, amin iso neme ta. Sayyidina Umar ya ce to mutane biyu sun zo akan mace guda, kar su yi yawa su zama uku, gaskiya bari in yi sauri in je. Sai hanzari ya tafi. Yana zuwa gidan ya yi sallama, sai mahaifin ya ce ka yi haƙuri muna ganawa da ‘yata. Kaga kenan babu laifi idan kana da ‘ya mace ka kira ta ku zauna ka ji matsalolinta ta ji naka, ko ka tambaye ta damuwanninta, ba kamar irin yadda muke ba. Da mace ta zo, tafi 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 wurin mahaifiyarki, tafi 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 tafi, ni ba ruwana, ba ruwana da mata, ba ruwana. To ita ma matar tana buƙatar tarbiyya, ka ce ta je ta yi wa mace tarbiyya, ya kake tsammani? Haihuwar guzuma za a yi aiko, ya kwance uwa kwance, ba yadda za a yi. Saboda haka yana da kyau a saurare ta, ka ji menene matsalolinta, menene damuwarta, me take buƙata, menene kuma ba ta buƙata, me yake matsa mata a rayuwa. Ka ɗan zauna ka ɗan ji bayananta haka, tunda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin haka, ridwanullahi alaihim ajma'in, suna yin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna tare da diyarsa ko ‘ya'yansa, yana hira da su, ya ji matsalolinsu. To kenan kaga yana da kyau ka zauna da ‘ya'yanka sai ka ji matsalolinsu. Idan suka zo kusa da kai, nan ne ma za ka san abin da suke tare da shi sama da in kai nesa da su. In kai nesa da su sai su guje ka, su ma sai su ji ba su buƙatar ka. Amma in kai kusa da su sai ka zama abokin shawarinsu, babu wani kuma wadda zai samu shiga ya zo ya ɓata maka tarbiyyansu. Don ko hira suka yi da wani sai sun zo sun gaya maka. Ina fata na fahimtar bayanin yawwa. Ko hira suka yi da wani sai sun zo sun gaya maka, wane kaza ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, ya ce mana kaza.
To in akwai abin da ya faru ko in akwai abin da aka yi ba daidai ba, sai ka ce a'a, kaza da kaza da kaza da kaza ne. Da haka nan duk abin da aka faɗa kaza, to ga amsarsa kaza. To lokacin da aka je aka faɗi kaza ɗin, sai ka ga cewa an toshe ƙofa. Ita wannan baiwar Allah sai ta ce, sai mahaifinta ya ce, ka yi haƙuri, muna ganawa da 'yata. Lokacin da suka kammala maganansu, sai ya leƙa, yana leƙawa sai ya ga Sayyidina Umar, ya ce, ya amiral mu'minina, kai ne da kanka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba za ka kira ni na zo gidanka ba? Ce a'a, wannan buƙata ce wacce ta shafe ni, kuma ya zama tilas in zo in same ka yau, ba kai ne ya kamata ka je ka same ni ba. Yana faɗin haka, ya amiral mu'minina, to kamar kai ne a gidanku sai ka ji cewa an ce shugaba Buhari ya zo gidanku yau. Kaga fa ka san shi ko? Amma sai aka ce ya zo gidanku, wani ɗan uwanka ko mahaifinka ya leƙa ya ce, ah, Your Excellency, kai ne a gidanmu yau? Kai, alhamdulillah, lalle ka sharrafa mu, shugaban ƙasa gaba ɗaya a gidanmu. To za ka leƙa ka ga wane ne shi. Na ba na fahimta. Ta leƙa domin ta ga amiral mu'minina, sai ya ganta. Sai labari ya canza. Da saƙon mutane biyu ne, to yanzu ya zama saƙon mutum uku. Na fara na fahimta. Da saƙon mutum biyu ne, yanzu ya zama saƙon mutum uku, kuma babu laifi, daidai ne, tunda ba wadda aka yaddan masa akan ya nema. Yana zuwa, bayan sun gaisa, sai ya ce, wallahi wani ne ya aike ni in zo in nema masa iso wurin 'yarka. Lamura sai suka sha gabana, ban samu na zo ba. Sai na ga saƙon yana so ya yawa, sai ga ɗana Abdullahi, shi ma ya ganta, sai ya ce yana so. Na ce kai, mutane guda biyu, kar wannan saƙo ya yawaita, bari in zo in nema musu. Ina zuwa ni kuma yanzu lokacin da ka ce ya amiral muminina, sai ta leƙa, tana leƙawa sai na ganta, saƙon sai ya zama uku. Ya ce yanzu Balarabin Madina da ɗana da ni, mu muka zo neman iso a wurin ɗiyarka, wacce wadda ka bai wa dama a cikinmu mu uku shikenan. Sai mahaifin ya ce babu damuwa, ya amiral muminina, ka koma gida, ka bani dama bari in gana da yarinyan nan, ita wannan wacce ake dambarwa a kanta, ka bani dama in gana da ita. Duk abin da ta faɗa, amsar da ta faɗa, zan zo in same ka sai in gaya maka. Duk ko wadda ƙuri'a ta faɗa kansa sai a gaya masa, sai ya ci gaba da zuwa. Sai ya ce to na gode. Dama tana tsaye a bayan labule bata tafi ba, sai ta ce a'a baba, Amirul Muminina babban mutum ne, bai kamata ya tafi ba ba tare da amsa ba, ka ce ya tsaya ya tafi tare da amsa. Sai ce to 'yata, wa kika zaɓa cikin su? Kin dai ji maganan mutum da kina tsaye baki tafi ba. Ta ce shi ɗin dai nake so. Yanzu a bashi izini kenan ya zo. Ta ce Amirul Muminina nake so a bawa izini ya zo ya neme ni. Yana koma ya ce musu to ku yi haƙuri, lamari ya canza. To addini kenan ai. Addini kenan, lamari ya canza. Haka sai a yi haƙuri, a yi haƙuri. Abin ba do or die affairs ba ne. Wai yadda ake ba mu labari lokacin da muna yara, labari muke ji, an ce direbobi a da, ku yi haƙuri, ji mutanen mu, wai in za su tabo ka sun ce gafaran mu dai. Wai in direbobi ne suka yi takara a wuri guda, lokutan hanyoyin 'yan ƙanana ne haka ɗan tsurut, sai ɗaya ya ɗan tsaya, ɗayan ya zo ya ɗan raɓe ya wuce. To in suka yi takara a gari, sannan matan ba su da yawa, in suka yi takara, idan wannan ya koro motarsa ta katako, wannan ya koro, sai wannan ya ce ina, abin kunya ne wanda na yi takara da shi na bashi hanya, sai su zo su buga gara. Gaskiya ne ko ba haka ba? Kaga dai yanzu kan shaida shahidu ne, ko ya kamata in tambaya. Akramakallahu. Yawwa, to alhamdulillah.
To wannan shine, ba irin waɗannan ba ne. A'a, ka faɗa ai sai ya zama ɗan uwanka ma ai. Wataƙila ba alheri ba ne kai a wurinka aurenta ɗin. Ta iya yiwuwa shi da ya aure ta, wadda kuka yi takara da shi ya kada kai, ta yiwu shi ne daidai ta, shi ne kufu'inta. Kai watakila inda ka aure ta da an wato da lamarin ya lalace a hanya, da ba inda aka je. Amma ka ƙyale shi, shi ya aure ta, aka tafi aka zauna, sai ka ga mutunci ya zauna. Watakila rabo ne na 'ya'yanku, 'ya'yanka ko ɗanka ko 'yarka ko ɗanta ko 'yarta, sannan kuma zumunci ya sake zuwa ya haɗu. Ai zumuncin bai ƙare ba, zumuncin bai ƙare ba. Duk da kuma yadda ka kai da son mace, to ta yiwu akwai wata yadda wata take son ka, ta yiwu wacce Allah zai haɗa ka da ita, sai Allah ya haɗa ka da wacce take son ka sama da wadda wannan ɗin ta so ka, irin soyayyar da wannan ta maka. Haka lamarin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam faƙala sai ce, idhab fanzur ilaiha. Ya ce tafi ka dube ta, tafi ka je ka yi dubi zuwa ga wannan mata. Fa innahu ajdaru an yu'dama bainakuma. Ganin nata wato ta yiwu shine abin da zai tabbatar da soyayya a tsakaninku, ko abin da zai haɗe alaƙar da ke tsakaninku. Ganin nata, ina fata ana fahimta. Idan aka ce da miji ya je ya ga mace, to kuwa lallai zai je ya ganta ne ba don komi ba, sai don ta iya yiwuwa zuciyarsu ta haɗu da juna, shi ɗin ya amince da ita ko ta amince da shi, al'amarinsu ya zan daidai. Na fata na fahimta. Sama da in har ba zai bai ganta ba, ta iya yiwuwa in bai ganta ba zai dai abin nan kawai a yi auren haka, amma kuma sai ya zama na zuciyarsa na wani wuri, zuciyarta na wani wuri. Amma aƙalla ya ɗan ba ta lokaci, ta ba shi lokaci, aƙalla ta ɗan ji kalamansa ya ji nata, aƙalla a ɗan yi musayar wato kalamai na soyayya haka. Ina fata na fahimta. A yi musayar su haka, shikenan sai kaga alaƙa ta zauna, alaƙa ta zauna. Tunda aure ɗin ba wai kamar ne ka sai rago ka zo ka ɗaure ba, dole kawai yarda ne. Kai za ka jawo hankalinta da ɗabi'unka da kalamanka, ita ma ta jawo hankalinka da ɗabi'unta da kalamanta. Ina fata na fahimta. Don haka ganin mace kafin nan al'amari na auratayya ya zan tsakaninku, wannan yana daga cikin shari'a. Sai abu na gaba, abinda ake nufi da al-khitba. Na'am. Fa innahu ajdaru an yu'dama bainakuma hariyun. Fa innahu hariyun, wato hakan zai iya sanya zukatanku su daidaita, ko su haɗu da juna. Akwai al-khitba, sannan akwai al-khutba. Akwai al-khitba bi taskinil kha'i, na fata ana fahimta. Wannan kha na farko ɗin nan da wasalin ƙasa. Akwai al-khutba shi kuma da rufuwa a sama. Abinda ake nufi da al-khitba shine hiya talabu zawaji min al-mar'ati bil wasilati al-ma'rufati bainan nas. In aka ce al-khitba shine neman mace, neman mace da aure ta hanya sananna a tsakanin mutane, ta hanya sananna a tsakanin mutane. Watakila neman mace watakila a Najeriya shine mutum ya aika a je a bincika masa ko a tambaya masa, ko a tambaya masa wance kaza, wane kaza yana bukatanta, Da aure, ko yana neman iso ya zo ya neme ta. Idan aka ba shi dama ya fara neman ta, wannan shine yana khidba kenan. Ina fata na fahimta. Yana khidbar mace, yana neman mace da aure a lokacin da yake zuwa. A wannan lokaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya dacewa, kai haramun nema, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da la, la annahiya kenan, ta hana. Baya dacewa ɗayanku ya yi nema akan neman wani. Tunda ko an ce baya dacewa, ya nuna kenan kamar wato abinda an ce baya dacewa ai haramun ne, ya haramta. Yin haka din haramun ne, bai dace ba, bai kamata ba, bai yi daidai ba. Sannan watakila neman mace a abin nan a Ethiopia, watakila a Ethiopia, watakila neman mace a can shine gwaggonka ne za ta je ta nema maka, ta yi dubi zuwa ga 'yan uwa, in ta ga wacce hankalinta ya natsu da ita, sai ta zo ta ce maka, to wance kaza na kama maka, je ka neme ta. Watakila su sun gama magana, kaga kenan ya nuna su a can alwasilatul ma'arufa a wurinsu shine wato goggo ta zo ta nema wa ɗanta, ko? Sannan watakila neman aure a Pakistan, bari in baku misali. Mahaifiyarka ce za ta je ta duba maka a dangi, in ta dubi wata, domin ba sa yawanci ba sa fita dangi, ta duba a dangi, sai ta ga matar da ta mata, ɗabi'un matar da ta mata, sai ta zo ta gaya maka cewa wance kaza ɗabi'unta ya mini, don haka je ka neme ta. Wannan ita ce wasila ma'arufa. Idan an yi haka, lokacin da mutum ya je fara nema, an yi khidba. Watakila aure a Indiya, iyayenka ne za su je su haɗu da iyayen matar, domin suna su da sauƙi, sukan iya fita daga cikin wata ƙabila su shiga wata ƙabila. Amma waɗansu kamar Pakistan su ba sa fita daga cikin ƙabila. Kaddara zan ba ku misali, kamar a ce a abin nan akwai cikin dangin Hausawa haka, akwai Sakkwatawa ko akwai Zamfarawa, akwai Kanawa. To misali Kanawa sai dai su auri Kanawa 'yan uwansu, ba za su taɓa fita ba, ba za su taɓa fita ba. Zamfarawa sai dai su taƙaita akan 'yan uwansu. Sakkwatawa sai dai su taƙaita akan 'yan uwansu a cikin danginsu, babu fita waje. Duk wanda kaga ya fita waje to bayi da mafaɗi ne ɗaya. Abu na biyu, ya fi ƙarfin danginsa. Kaddara a ce yana da dukiya haka, yana duk abin da yake so, ba wanda ya isa, shine shagaba a cikin danginsu, to anan babu wanda ya isa ya kawo masa cikas. Na bara na fahimtar bani yan uwa. Ko kuwa a'a, yana zuwa irin yan boko haka, da sun tashi kawai sai su tafi zuwa kotu, kotu sai ta ɗaura musu aure. To duk da haka akwai dai 'yan matsaloli nasu. To wannan dai ita ce wasila ma'arufa misali. Sannan misali a waɗansu al'ummun kuma ta iya yiwuwa wasila ma'arufa ita ce mace ce za ta ga namiji kawai, da ta gan shi sai ta gaya wa iyayenta wane kaza take so. In ta ce wane kaza take so, shikenan, da an faɗa shi sai ya zo sai ya nema. Ala'ayyin, in dai aka bi wasila ma'arufa, hanya dai sananna, kaddara bari mu ɗauki misali a hanyar mu da muka fi sani, wadda hakan wato muka tashi muka samu hakanan, kuma wato akwai zantuttuka na shari'a wadda suka yi bakin na wannan. Fa in hasalatil muwafaqa fa hiya mujarrad wa'din bizawaj. Idan har aka samu muwafaqa ta daidai, wato ita zuciyarta ta daidaita da taka, ta amince da kai, ka amince da ita, iyaye sun sani, na bara na fahimta, Menene iyaye sun sani? Iyaye sun yadda akan cewa neman da kuke yi ɗin nan sun amince da shi, sannan sun yadda kai za su baka ita, ko watakila an kai waɗansu abubuwa na al'ada wadda hakan bai saba wa shari'a ba, to wannan ba aure ba ne. Ana fahimta ta yan uwa? Wannan ba aure ba ne, wannan alkawali ne. Wannan alkawali ne. La yahillu lil khatibi biha shay'un min al makhtuba. Ba wani abu wanda zai halatta wa shi mai neman mace zuwa ga ita matar da yake nema ba, ba kamar yadda wasu ke faɗa ba. Kai koda ya ba da sadaki ne, koda ya ba da sadaki, akwai wani abu guda wanda ya rage. Akwai shaidu, akwai siga. Na ba na fahimta. Akwai shaidu, akwai siga, akwai waliyai. Wannan bai samu ba. Kenan akwai wasu sharuɗa wanda suka rage. Tunda ko akwai wasu sharuɗa waɗanda suka rage ba a yi auren ba, kawai da za mu iya cewa yanzu an yi alkawali mai ƙarfi. Menene hujja na akan haka? Shi wannan idan da zai mutu, shi mijin da ya nemi matar idan da zai mutu, ba za ta gaje shi ba. Kuma sadakin da ta karɓa ɗin za ta mayar masa. Ina fata na fahimta. Za ta mayar masa kayansa, zai karɓi kayansa. I mean, yan uwa za su karɓi kayansu. Shikenan wani sai ya zo. Amma idan da an ɗaura aure fa, ana ɗaura aure yau sai gobe ya mutu, sai a raba sadaki kashi biyu, sai a bata rabi. Ina ba na fahimta. Menene dalili? Saboda ya bata mata suna. Ta tashi daga sunan budurwa ta koma mai bazawara a idon mutane, ko da ko a asalinta ba bazawara ba ce, a idon mutane ta zama mai bazawara. A lugar mutane ko a faɗin mutane sai a ce mata bazawara, ko da ko ba haka ba ne lamarin yake. Yanzu kam wato darajarta da take da shi, ɗaukakarta da take da shi da yanzu babu shi. Ana fahimtar bayanin yan uwa? To masu cewa idan har miji ya ba da sadaki komi ya halatta masa ya je wa matarsa, waɗannan suna zina ne, kuskure ne. Da ba na fahimta yan uwa? Kuskure ne, kuskure ake yi, ba abin da ya halatta masa. Bal tazunnu ajnabiyya anhu hatta ya'qida alaiha, sai dai ma tana nan a matsayin wato ita ba ajnabiya ce har yanzu, sai ran da aka ɗaura masa aure. In aka ɗaura masa aure, in ya ga dama masu kawo gara ma ya ce su huta, ya zo ya riƙe matarsa su tafi gida, shikenan wannan ta zama matarsa. Ina ba na fahimta. To wannan shi ake kira khitba. Khitba. Sannan wala yahillu li muslimin an yakhtuba ala khitbati akhihi. Baya halatta musulmi yayi nema akan neman dan uwansa, baya halatta. Wanda yayi haka yayi haram. Liqaul Ibn Umar, hadisi akan haka, hujja akan haka shine hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, inda yake cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yabi'a ba'dukum ala bai'i ba'din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa, waninku yayi ciniki ko ya saida kaya akan saida wadda aka yi wa na ɗan uwansa. Misali, wani ya saida abu, kaddara an saida ma wani abu, wannan kwanso na madubi misali, an saida maka shi, aka ce maka to wannan ₦10 misali kenan, sai kai ka ce ka saya. To in ka ce ka saya, kana ƙoƙarin kawo kuɗi, abin da ya rage shine ka ba da kuɗi, wato ciniki ya sha. Bai dace ba kuma na sake ɗaukan wannan na sayar ma wani, sai idan ka ce kai da ka saya ɗin ka fasa. Ana fahimtar bayani?
Sai idan kai da ka sayan ka ce ka fasa, in ka ce ka fasa shikenan magana ta kare, sai a saida ma wani. Amma idan baka ce ka fasa ba, yana ƙarƙashin me? Yana ƙarƙashin wato abin nan ɗinka, yana ƙarƙashin cinikinka, sai lokacin da ka ce ka fita. Kuskure ne waɗansu ke yi wani lokaci, wani zai ce na saya kaza, ya ce na sayar, wani sai ya ce a can na ƙara kaza a kai, sai ce to kai ka yi haƙuri na warware naka ciniki ga wancan. Ai ba kai ne mai warwarewa ba, shi da ya saya ne zai warware. Ina ba na fahimta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. To yaya idan aka yi wannan cinikin, an saida mini abu wadda ni an saida ma wani, sai na nemi ƙari na ƙara, sai na karɓi wannan abin, yaya cinikin? Cinikin an sai da shi babu laifi, ya zama nawa, babu damuwa. Matukar dai shi wanda ya saya na farko bai ta da kayan baya ba, kamar ya yadda kenan ya fita sha'anin abin, shi kenan ba damuwa, ciniki ya sha. Amma dai mun yi sabo, mun saba wa Allah, sai mu nemi gafarar Ubangiji. Ana fahimtar bayanin? Ɗaya kenan. Wala yaktubu ar-rajulu ala khitbati akhihi hatta yatruka al-khatibu qablahu aw ya'dana lahu al-khatib. Yace kuma mai nema baya dacewa shi wanda yake neman mace da aure a zo a yi nema akan nemansa. Idan wani yana nema bayan sun daidaita koko an ba shi dama daga gidansu ya zo ya neme ta, ya zo ya fara neman ta, to haramun ne kuma wani ya zo ya ce shi ma ya shiga. Na ba na fahimta. Waɗansu za su bari wani sai ya yi nisa, sai ma an yanka sharti, saura kwanaki ne sai ya zo ya shiga. Ba za a kau da wannan sartin ba, ba da wanda aka yanka sartin da farko za a ɗaura auren ba, a za sabo wanda ya shiga. Irin haka na faruwa. To irin wannan ne sai ku tarar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ku. Duk wanda ya haka Allah sai ya jarrabe su a aurensu, in ma su kasa samun zaman lafiya, in ma Allah ta'ala ya arzuta su da 'ya'yan da za su wahal da su, domin an saba wa ƙa'ida tun farko, an saba wa umarnin Allah tun farko. Tunda umarni ne kar a yadda a ƙetare, tilka hududullahi fala ta'taduha. Waɗancan wato iyakoki ne na Allah, kar ku ƙetara su, kar ku ƙetare iyakokin Allah. Idan kun yadda kuka ƙetare iyakokin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale ku ba. To manzon Allah ya ce baya dacewa sai dai idan mai neman ya bar neman. In ya bar nema shi kenan. Ko kuwa daidai ne idan mutum ya zo zai nemi mace, yana zuwa sai a ce da shi, ah, ai wane kaza yana ciki yana neman ta. Sai ce aiwa, sai ya je ya same shi ya ce wane, eh, na je wuri kaza sai aka ce da ni kai ne a wurin. Ya ce eh. Ya ce to shikenan ba damuwa. Wannan ya yi alatin ɗin shi kenan. Wato idan ka fasa ina nan. An fahimci bayanin? Idan kai ka fasa ka ce baka so, gani nan ina zaune ina jira.
Silent alert kenan.
Yawwa, ya yi alatin ɗinsa, silent alert, kamar yadda malam ya faɗa. Ya gaya mishi. Lokacin da wancan ya fasa zai iya kiran shi ya ce to zo. Yana zuwa ce to inda nake neman nan fa na fita. To ya bari. Ina fata na fahimta, ya gaya masa ya bari. Au ya azana lahul khatib, ko kuwa shi mai nema din ya masa izini, ko yana nema ana tafiya ana tafiya sai ya ga al'amuransa sun ja baya, sai ya kira wance ya ce masa to gaskiya tsakani da Allah neman wance da nake yi abin namu ba zai tafi ba, amma kai na ga kana da haraka, gaskiya na fita, ka je ka nemi izini a wurin iyayenta sai a baka dama ka ci gaba. To ya masa izini kenan ya neme ta. A nan babu damuwa, shi zai iya neman ta. Wala yahillu lahu khidbatul mu'tadda min talaqin raj'iyyin. Hakanan kuma bai halatta masa ba matar da take idda Iddan kome, wato saki ɗaya, saki na biyu, wannan sakin bata gama iddanta ba, sai ya je ya ce mata yana nema. Babu, matar wani ce, sai ranar da ta kammala idda kafin nan za ta fita daga ƙarƙashin aurensa. Ina fata ana fahimtar yawa. Idan mace mijinta ya sake ta, sannan kuma saki ne na farko ko saki na biyu, sai ta yi jini ɗaya, ta yi jini na biyu, tana cikin jini na uku. A cikin jinin da take yi kwana 7 take yi dama kafin jini ya ɗauke mata. Ta yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, kwana biyar, kwana shida, ranar na bakwai jini bai ɗauke mata ba, sai ya zo ya ce na fasa cikan, na dawo da ke. Ta zama matarsa, ko ta yadda ko bata yadda ba. Da ba na fahimta, dama can matarsa ce. Menene talaqur raj'i? Huwa alladhi yamliku raj'ataha min ghairi ikhtiyariha wala ridaha. Yana tare da mallakan mai da matarsa ba tare da zaɓinta ba, ba tare da yaddanta ba. In ta yadda ma oho, in ta zaɓa ma oho, in ya ce ya dawo da ita ta dawo. Ba kuma wanda ya isa ya sake ta sai dai alkali. Ina fata na fahimta. Shi ma alkalin in ya bincika ne ya ga cewa kamar akwai cutarwa. Amma in ya sake ta, ya ce ya sake ta, ya ba da takarda, wannan babu damuwa. In a zalunci ya ma, wannan ya rage masa. Allah ta'ala na nan ga madakata, inna rabbaka labil mirsadi. To idan miji ya sake matarsa cika ɗaya, tana cikin idda, to baya dacewa wani ya zo ya neme ta. Haka nan kuma in ya sake ta cika na biyu, baya dacewa ya zo ya neme ta. Li'annaha zawjatun, domin ita ɗin nan mata ce. Kama la yajuzu tasrihu bi khitbati al-mu'taddati min talaqin ba'inin aw wafati zawjin. Haka nan kuma baya dace masa ya bayyana wa mace, ya bayyana ƙarara, ya bayyana mata, wato a lokacin da aka saki mace cika na ba'ini, cika wadda babu kome, saki ɗaya, saki biyu, saki uku, tana cikin idda, sai ya ga shi yana bukatan aurenta, ko ya ji labari watakila wancan ɗin kuskurensa ne, ko kuma shi dai irin abin da yake so kenan, irin ɗabi'unsa da yake so. Wai wani ne ya sake matarsa saboda ta cika rigima. Menene hujjanka? Wai wallahi tallahi matan nan ta cika sanyi, ba abin da ba ta yi, amma idan na kira ta, wai wannan ne kawai yake damunsa. In ya ce wance, sai ta ce na'am. Wai wannan yana ɓata masa rai. Wani kuma ya ce nan duniya ba abin da yake so sai mace mai rigima in aka kira ta. To kaga wannan ya samu daidainsa. To irin wannan lokacin da take, wato ya sake ta cika na uku, tana cikin idda, to bai kamata ya zo ya ce mata ina fa bukin fa. Hakan haramun ne, baya dacewa. Sai dai ya zo ya riƙa kyautata mata. A wance kai sannu, yi haƙuri. Kin san zama irin na zauranci sai haƙuri. Kai gaskiya tabbas mijinki da ya san cewa ke ɗin nan ga yadda kike, ɗabi'unki da halayenki, gaskiya da ya yadda ya yi kuskure wurin rabuwa da ke. Ai irin kuɗin nan ba a rabuwa da ku. Yanzu kina tsammani ni idan da zan samu mace mai irin halinki, ina zan yadda rabu da ita? Kai Allah ya miki albarka. Shikenan ya yi tasirihi.
Bai yi hakan kuma bai.
Ya ce mata yana son ta ne? To, ai bai ce yana son ta ba. Shikenan kawai. Gobe in aka ɗan yi kwana biyu, ya ɗan sayi sabulu ya kawo. To, ka san zaurawa suna buƙatar taimako. Ga wannan, ana kyautata mata, tana gama iddanta, shi za ta fara turawa a gayawa. Wane fa yau na kammala idda na, ka taya ni murna. To ba taya shi murna take so ba, tana alatin nesa ne. To wannan kenan. Amma ya zo ya ce mata wance ni fa jira nake, Malam Musa ya ce wance jira nake, babu, bai yi ba. Bai yi ba. Ba yadda masa ya haka ba. Haka nan matar da mijinta ya rasu, ba yadda masa ba ya yi haka.
Wala ba'sa bit ta'ridi, ka gani, babu laifi ya riƙa dan bayyanawa haka, amma ya gaya mata, ya riƙa dan bayyanawa cikin halayya hakan nan. Liqaulihi ta'ala, liqaulillahi ta'ala. Hujja akan haka shine faɗin Allah madaukakin sarki inda yake cewa wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khibbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Babu laifi, babu laifi a gare ku cikin irin abin da kuka dan gabatar haka na wurin neman mace. Ba wai ka gaya mata ba, a wance Allahu akbar, Allah ya jikan alaji, oh Allah sarki, kai mata irin ku sai a hankali. Tabbas na tabbata alhaji inda yana raye rabuwa da ke ba zai yiwu ba, amma dai dukkan miji da ya same ki wallahi ya huta. Ki dai haƙuri, mu ci gaba da yawa alhaji addu'a. Ni babban damuwa na ma 'ya'yan nan, oh Allahu akbar, da ba don ma kar a ce gayyan shoɗi ba sai in ce a bani suna ajiye a gidana. To kaga wannan ya ɗan gabatar ne, ina fata ana fahimta ai. Bai ce wance ina son ki, idan kika gama iddanki zan aure ki ba, a'a babu, shi dai bai faɗa ba, amma dai ita ta sani ai. Ina da wani aboki, mun yi karatu a Jami'atul Islamiyya tare da shi, yana gaya mini lokacin, ba zan gaya muka wani gari yake ba, sai ya nemi wata bazawara, sai ya ce mata halinki yana da kyau. Ya gaya mata haka, ta yi shiru. Ya ƙara dawowa ya ce halinki yana da kyau. Ta ce haba ustaz, ni ba yarinya ba ce ba, ni bazawara ce, na fahimta, na san kana so na ne, shi yasa kake faɗin maganan nan, to ni ma ina son ka.
Tun inda bai kare ba malam.
A babu idda, ba ta cikin idda wannan karon. To suna iya ganewa, ina fata ana fahimta, suna ganewa, yara ƙanana ma sun gane ballantana. To wannan shine. Sannan kuma mace takan iya fahimtar irin wannan gabatarwa din sama da yadda namiji shi yake fahimta. To au aknantum fi anfusikum, babu laifi kuma abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku, amma ku bayyana babu, wannan shine ba a buƙata. Ina gani lokaci yayi, za mu dakata a nan bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora inda muka dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai mu
A cikin karatu ne sai gobe Allah kai.
To, na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wata wata akan magana aure.
Na'am.
Wani bawan Allah ne ya je ya nemi izini.
Na'am.
A bashi izini ya nemi yarinya.
Na'am.
Ya fara zuwa a ɗan lokaci ya buƙaci yarinya da cewa zai turo iyayensa.
Na'am. Na'am.
To kafin ya turo iyayensa, sai ya zo ya samu baban yarinya shi da kansa.
Na'am.
Ya ce wa baban yarinya to shi fa yana da matsala. Bai da lafiya. Amma ya yi ta ƙoƙarin jinya bai warke ba. Kuma rashin lafiya ana warkewa. Yanayin rashin lafiyan wani ana warkewa, wani ba a warkewa.
Na'am.
Amma ya tambayi likita, likitoci sun yi masa bayani cewa in an yi wa wanda zai aura rigakafi, to yana iya aurenta. Sannan kuma shi kuma mahaifin yarinya ya ce to tunda haka ne ya kamata shi ma ya ƙara bincike. To ya je ya bincika shi kuma wurin likitoci irin wannan ciwon da shi wannan ya ambata. Likitoci sun yi masa bayani hawa kashi ya kai kashi huɗu ko biyar. Ciwon ɗin gashi na farko in ya samu mutum yana warkewa. Wani baya warkewa, za a yi ta shan magani ba zai warke ba. Amma za a daɗe ana jinyarsa. Wani kuma in ya kama ba zai daɗe ba mutum zai mutu. To dai likitoci sun yi bayani cewa wanda zai daɗe ɗin yana shan magani shekara 25. Zai iya kaiwa shekara 25 yana shan magani.
To shine ya kamata a addinin Musulunci mara lafiya irin wannan a aurar masa da mace?
To, abu na farko, akwai aure wanda yake ɓaci ba tare da saki ba. Ɓaci gaba ɗaya, a ce an lalata shi kawai, shikenan magana ya ƙare. Sannan kuma ita matar ta ci sadaki, ko ya ce ya sake ko bai ce ya sake ba. Ina fata ana fahimta. Abu na farko, ta ɓangaren mata, akwai matar da wato al'auranta yake haɗe, inda mafitsaranta yake da kuma inda take bayan gari yana haɗe, domin akwai waɗansu mata haka, duk wuri ne wadda yana haɗe, sai dai a can ciki ne ya rabe. To irin wannan sai an yi jinya. Matar da aka same ta da haka, miji ya aure ta, sannan sai ya ji a zuciyarsa baya bukatan zama da ita, auren zai iya lalacewa, ba sai ya ce ya sake ta ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, aure ta ɓangaren mata yakan iya lalacewa idan aka samu wata mace, domin akwai wasu matan wadda Allah ya jarrabe su mai warin al'aura, wadda bata isa ta kwanta a ɗaki, wato ta kwance zaninta ba. Mutum ba zai iya kwanciya ba, yadda ka ji za ka ji ne kamar an buɗe shadda, haka wasu suke. Kuma ba wani abu ba ne, kawai cuta ce haka. To irin wannan yakan iya lalacewa. Wannan ta ɓangaren mata kenan. Ya ka koma ɓangaren maza, sorry, a ɓangaren matan har ila yau, mutumin da aka ɓoye masa matar da tana da matsala irin abin da ya shafi aljani da sauransu, da abin nan wanda yakan kai zuwa ga dai irin raɓa da sauransu haka, ko wasu irin cututtuka masu raɓa da makamantansu wadda ba a gaya masa batun farko, to auren zai iya lalacewa. Haka nan ya ka koma ɓangaren maza, innini, namiji innini mai ɗan ƙaramin azzakari, ku yi haƙuri, karatu ne ba, mai ɗan ƙaramin azzakari wadda ba zai yi wa mace komai ba. To wannan in aka zo aka yi aure sai aka fahimci haka, ya wahal da mutane, ya wahal da mutane, ya wahal da kansa, ya wahal da iyalan, ya wahal da iyayen yarinya, saboda da ya san da haka ne ya gaya musu ma da ba wanda ya sha wahala. To wannan aure yakan iya lalacewa. Haka nan dai da masu kama da irin wannan, haka nan mai rashin lafiya da ma makamantansu. Sannan mai rashin lafiya irin wannan, wannan ya rage ma iyaye ne. Abu na farko, addini ya bayyana cewa kar a haɗa wato mai lafiya da maras lafiya. Amma idan har aka yarda, in ku kuka amince kuka ce babu damuwa, shikenan magana ya kare. Lokacin da iyaye suka ga su babu damuwa, za su iya ɗaukan 'yarsu su baiwa wannan mai rashin lafiya ɗin. Rashin lafiyan wato ya zauna ne, yana abin nan ne kashi uku, ya kasu ne zuwa kashi uku. Akwai wadda in ya kamu da wannan rashin lafiyan zai sha magani ya warke take, in ya ci sa'a shi kenan. Akwai kuma wadda yake da dogon zango, dogon zangon baya warkewa, zai kai kamar shekara 25 yana shan magani. Akwai kuma wadda zai iya shan magani sannan kuma ba zai warke ba.
Ba zai warke ba, kuma ba zai daɗe ba zai mutu.
Kuma ba zai daɗe ba zai mutu.
Shi kuma wannan wanda zai sha magani shekara 20 ɗin nan, in shekara 20 ɗin ya ƙare zai mutu.
Eh, wannan wadda kuma zai kai shekara 20 ɗin, likitoci sun bayyana cewa idan shekara 20 ɗin ya kai, alhali yana shan magani, zai mutu.
Alhali yanzu kuma
Sai gashi ya zo ya yi nema a gidanka, sai ya ce ni irin wannan ciwo ya kama ni.
Yanzu kuma ya yi shekara 7.
To ya yi shekara 7, sauran shekara 13. Ni na yi nema a gidanka, sannan kuma ina shan magani da wannan ciwo. To ya rage maka kai waliyi, ko ka bashi ko ka hana shi. Ai wannan ma daidai ne a addini, ko da ma an sa gobe gobe ɗaurin aure ma, za a ce to abin haka ne. To amfanin bincike kenan. Wane, eh, ka yi haƙuri.
Yarinyar nan ba za mu baka ita ba. Khalas. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wannan shine fa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.